بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daga nan mu'assasa ta Ahlul Bait was Sahaba da ke wato garin Birnin Kebbi, muke ci gaba da bayanin wato faɗakarwa ga al'ummar mu musulmi game da wato shubuhohi da ake yaɗawa game da abin da ya shafi matsalar yaƙin Iran da wato ainihin Isra'ila. Tun karatunmu na farko mun yi bayanin matsaya wadda muke a kai, kuma ba mu gushe ba muna bayani wato domin al'ummar mu musulmi, musamman 'yan uwa ahli sunnati wal jama'a, wato su lura da abubuwan da ke faruwa da idanun basira. Saboda haka har yau za mu ci gaba da wannan bayani. Maganar da muka faɗa da muke gina a kanta shine wato mahanga ta kallon Iran, ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila, Yahudawa, da ƙasar Iran 'yan Shi'a, da Allah Subhanahu wa ta'ala cikin hikima ce ya ƙaddari wato sarƙewa tsakaninsu, inda suka kai ma juna hare-hare. Muke bayanin cewa waɗannan ƙasashe guda biyu, da Iran ƙasar 'yan Shi'a, da Iran da Isra'ila ƙasar Yahudun Sahayuniya, dukkaninsu ƙasashe ne azzalumai wanda kowane daga cikinsu wato akwai bashin jinainai na musulmi tare da shi. Wannan magana, abin ban mamaki sai ga wasu suna ta ganin cewa a'a, ai kawai a ajiye wannan magana kawai a kalli a Isra'ila kawai ita ce azzaluma ga Falasɗinawa. Mu kuma muna ganin, kuma abin ban mamaki shi wanda ya faɗi wannan magana yana ta kururuwar cewa shi adalci yake son yi. Har ma wasu suna kawo hujja wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, cewa ai adalci dole a wa Iran adalci saboda ta taimaki Falasɗinawa, ta yaƙi Yahudawa a lokacin da sauran ƙasashen musulmi da ya kamata a ce sun yi ba su yi ba. To abin fahimta ne shine ba wai ƙasashen musulmi za ka kallo ba. Na'am, ƙasashe na Ahlus sunna ya kamata a ce sun taimaki 'yan uwansu musulmi, amma sai ya zan ba su yi abin da ya dace ba. Ba su yi abin da ya dace ba. To wannan ba shi ne ba. Abin fahimta a nan, idan za ka adalci, to sai ka faɗi wane ne Isra'ila, sannan wane ne ita Iran. Kowane ɓangare ka faɗe shi, sannan ka faɗi matsayin kowanne a wajen musulmi. Mu wannan shi ne muke kira cewa Iran da za ta kashe duk Yahudawan da a duniya gaba ɗaya, in ce duk wani Bayahudan da a duniya Iran ta kashe shi, wannan ba zai ɗauki hankalinmu ga ta'addancin Iran ita karan kanta ga al'ummar musulmi ba. Saboda wato abu ne wanda yake dukkanin Ahlus sunna wanda yake faɗakakke ya san da wannan. Sannan kuma Iran, su masu ta kururuwa cewa dole dole sai an wa Iran addu'a, dole dole a mance a yi ta batun duk abin da ta aikata saboda tana faɗa da ƙasar Yahudawa. Abin fahimta, Ba su kawo mana cewa ga inda ƙasar Iran ta tuba da kashin musulmin sunna da ta yi ba ko da take yi ba, ko ta nemi yafuwa da gafara akan waɗanda ta kashe yara da tsofaffi, mata, maza da yara da ta kashe a garuruwan musulmi, cewa Iran ta nemi yafuwar musulmi akan wannan. Ba su iya kawo wannan, ba su iya kawo mana wannan. Kuma Iran ba ta gushe ba. Abin ban mamaki, za ka ji wani malami ya ce wai idan ma baka taimaki, baka yi wa Iran addu'a ta ci nasara ga Isra'ila ba, idan Isra'ila ta murkushe Iran, to za ta ƙara ƙasa ta gaba cikin ƙasar musulmi, za ta kai hari. Idan Isra'ila ta murkushe Iran, jibi za ta koma ma Saudi Arabia, gata za ta koma Qatar da sauran ƙasashe. To amma abinda waɗannan mutane suka kasa fahimta, ita ma karan kanta Iran da za ta manufarta da murkushe Isra'ila misali, idan ta murkushe Isra'ila, ba Isra'ila za ta tsaya ba ita ma. Jibi za ta koma Saudi Arabia. Saboda waɗanda sun kasan hakikanin lalurat sun san hikidi da ƙiyayya baƙa wadda a cikin wato Iran zuwa ga Saudi Arabia ta fi wadda take wa Yahudun Isra'ila. Wannan iyaka abin da muka fahimta kenan. Saboda wadda Iran take ba da makamai ga 'yan Hezbollah, wanda muke kira Hezbollah Shaitan, Hezbollah ta haka, domin yakan musulmi a Lebanon da yakan wato ainihi a Yahudu Isra'ila, tare mata Yahudawan Isra'ila. Hakanan suke ba da makamai domin 'yan Huti su yaƙi Saudi Arabia, kuma sun yaƙa, kuma su gushe ba, suna yaƙa Saudi Arabia kuma suna yaƙa wato Isra'ila. Saboda haka kowanne daga cikin wato Isra'ila da Iran, ba wanda in ya ci nasarar wani ba zai kai ma ƙasashen Larabawa wato ainihin farmaki ba. Hasali ma Iran tana nan akan wannan. Saboda haka duka abin da Isra'ila, Iran ta yi, kamar yadda na faɗa, da za ta kashe duk Yahudawan duniya ba zai hana a faɗi nata matsala ba. Malamanmu sun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wata ƙa'ida a hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ainihi wato aka ba shi bakon abinci da shaidan ya zo ya kama shi, cikin hadisin mai tsawo da ya bayani da ƙarshe, shaidan ya faɗa ma Abu Hurairah cewa zai ba shi wata fa'ida ya karanta Ayatul Kursi. Idan ka karanta Ayatul Kursi, to tana cikin tsari daga sharrin shaidan. Da Abu Hurairah zai faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan fa'ida da shaidan ya bayar da ita, manzo Allah ya ce lallai ya faɗa maka gaskiya, amma ƙaton maƙaryaci ne. Sadaqaka wa huwa kadhub. Siga ce mata mubalaga wanda ya kai maƙaryaci. Kazubun, ƙaton maƙaryaci. Manzo Allah ya ce kaga ya tabbatar da cewa abinda shaitan ya faɗa gaskiya ne, amma haka kula, kazubun, ƙaton maƙaryaci ne. Kaga ashe wato nan shaidan abinda aya ce mafi girma daga cikin ayoyin Allah, shaidan da kai ne ya tabbatar da ita kuma ya faɗi aikin da take yi. Sai a ce ayya, ikon Allah, kaga shaidan ya bada fa'ida har da aya alqur'ani da sauransu. Saboda haka duk abin da ya kamata kawai a ko da mai yaudari ne kawai a tabbatin yaudararsa. Manzo Allah ya ce mai ya faɗi gaskiya, amma ka shiga taitayinka, maƙaryaci ne ƙato. Saboda haka kaga wannan suna ce mutumin da yake mayaudari, azzalumi, in ya je ya zo ya aikata wani abu wanda yake misali kai a fahimtar ka ya cancanci yabo, amma lokaci guda kuma ka san cewa mayaudari ne gefe guda.
To bai kamata ka tallata wa mutane shi a matsayinsa kawai mutumin kirki ba, bayan ka san akwai yaudara tare da shi ka ɓoye. Wannan algishu ne a cikin addinin Allah, algishu ne a wajen aƙida. Saboda haka mu ba mu iya fahimtar ma Iran da gaske take a wannan yaƙi, amma a fahimtar masu ganin da gaske take, muna da dalilai da za mu yi magana akan wannan, za mu zo da dalilai akan wannan. Amma waɗanda ma ke ganin ɗin yin zalle da gaske take, to amma suna iya muna musun cewa ita Iran kaɗan kanta mayaudariyar ƙasa ce azzaluma. Ni har yanzu malaman da muke magana akan wannan ba, har yanzu ban ji wani malamin da ya hito ya ce shi ƙarya ake yi, Iran ba azzaluma ƙasa ba ce, Isra'ila ce kawai azzaluma. Saboda haka da Iran da Isra'ila duka azzaluman ƙasashe ne. Idan Isra'ila ta ci nasara a Iran, za ta jiran sauran ƙasashen Larabawa, don dama yana cikin tsarinta, the protocol of the Learned Zionist. Wannan tsari ne nasu na su mamaye ƙasashen Larabawa saboda yan uwansu. Haka ita ma Iran tana da nata tsari, Huddatul Khamsiniyat, su ma nasu plan, su ma suna da yadda za a yi su mai da ƙasashen duniya 'yan Shi'a zuwa shekara 50 masu zuwa. Su ma dukansu 'yan tsari, duka 'yan mamaya ne masu tsari. Wannan na harin wurin zama, wannan na harin aƙida, wannan na wurin ya ƙwace maka wuri in baka bari ba ya kai ka lahira. Shi kuma wannan yana nufin ya maishe ka arne in ka ƙi zama arne ɗan Shi'a, ya maishe ka mushriki ɗan Shi'a in ka ƙi yadda ya kai ka lahira. Wannan shi ne. Amma abin da su suke nufi, a'a, yanzu magana Iran gaba ɗaya a aje ta, a dawo kawai a ta kallon Isra'ila, mu tallata Iran, mu nuna cewa ai kaza kaza zaruma ce, kasan musulmi ta Khamenei ma amirul mu'minina ne, jihadi ana da sauransu. To yanzu ku malaman nan ba ku kuka faɗa ma mutane matsayin Shi'a ba? Ko da yake gaskiya mafi yawan malaman da suke waɗannan maganganu, tsakani da Allah suna da rauni ƙwarai da gaske wajen fahimtar haɗarin Shi'a. Amma waɗanda su suna magana akan Shi'a ɗin, su kuma suna da aiki lokacin da wannan sulhu ya tabbata. Daga baya idan ka zo ka ce ka sake mai da ka sake ka ce ka mai da wanda ka ce waliyi ne a yau, gobe ka mai sai dujjal. Yana dujjal ka mai sai waliyi. Yanzu yana waliyi ka sake tara mutane ka ce musu kuma ba mutumin arziki ba ne, ga aƙidarsa ta shirka da sauransu. A'a, mu ba za mu yi wannan tahiyar zuwa tahiyar kura sai an yi gaba a dawo baya ba. Iran tana nan Iran ɗinta da kowane kowa ya santa, ba abin da ta canza da shi, tana nan ƙasa ce mushrika, 'yan Shi'a masu miyagun aƙidu. Babban asasin da aka samu saɓani a kai ne shine, shin Iran musulmi ne ko ba musulmi ba? Amma hanga fahimtar mu da sauran malamai, sauran malamai suna ganin Iran musulmi ne, kuma dole a yi itibarin su musulmi. Saboda haka idan ka auna da musulmi da Bayahude, gara musulmi da Bayahude. Lokacin da mu muna kallon cewa Iran, muna magana a hukumancen ta ga waɗanda ke jagorancin su, su Khamenei da sauran shugabannin ta na Shi'a, gwamnatin Shi'a da ke jagorancin ƙasar Isna a Shari'a, waɗannan mutanen aƙidar su ta shirka ce, mushrikai ne, ba musulmi ba ne. Ɗan Shi'a duk aƙidar da ka sani, ummahat aƙida, major aƙida ta Bayahudi, ɗan Shi'a na da ita. Kuma su malaman muna bin su bashi su karyata mana, su ce eh, a'a, irin su wannan aƙida ba su da ita. Za ka ga malami ma ya taso yana ta rigima, musamman irin Munir Koza, najiya tana ta maganganu don ban dariya cewa akalla dai kawai musulmi ne, kuma wai har ma yana ƙoƙarin ya nuna ba wata magana tsakanin sunna da Shi'a, kawai musulunci kawai. Eh, hatta sunna ma yana ƙoƙarin rushe ta. Ba wani musulunci wai magana sunna da Shi'a, kawai duk musulmi muke, yan uwan juna. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Lallai dole ka zama Ahlus sunna wal jama'a, ko kuma ka zama wajen Ahlus sunna wal jama'a kana cikin firka ta bata. A wannan lokaci Annabi ya faɗa al'ummar su za su kasu kashi 73, kullu hafin nari illa wahida. Kuma wannan ita ce aljama'a ma ana alaihi yawmu ashabi, wa fi riwayatin aljama'a.
Saboda haka Ahlus Sunnati wal Jama'a su ne ke akan gaskiya. Magana wai ba wani sunna ba shi'a, duk musulunci kawai ake nema, ba gaskiya ba ne, Munir Koza. Wannan ya nuna ba ka da fahimta ta aƙida ko kuma kana son ka yi mudahana, wato wajen yaudarar masu saurarenka. Amma babu shakka duk musulmi wanda zai da'awar musulunci a wannan lokaci dole yana da gidan da ya hito. Ko ka hito a gidan sunna, ko ka hito a gidan shi'a, ko ka hito gidan khawariju, ko ka hito gidan mu'tazila, ko ka hito murji'i, ko jabari, ko jahami, lalle dole kana da gidan da ka hito. Amma yana yiwa kila shi Munir Koza bai san inda yake ba. Ya dai samu kai ne kawai musulmi, amma shi bai san wani gida ya hito ba. Saboda haka su wa'ancan gidan 'yan shi'a suke, Isna Ashariya, Jafariya, masu aƙidu miyagu. Saboda haka magana ka ce mana wai kawai a hita batun wannan, ba wani magana musulunci kawai, wannan ba gaskiya ba ne. Na, ba gaskiya ba ne. Dole a kalli aƙida. Dole a kalli aƙida. Saboda haka mu muna kallon, sannan aƙidar da za mu kallo a matsayin su na 'yan shi'a Isna Ashariya mushrikai ne, aƙida ce ta shirka, ta shirka da Allah. Aƙida ce ta shirka da Allah. To na biyu, mu je a Iran musulmi ne. Ya yi wani ya ce to kaza kaza, mu dai kamar yadda shi Munir Koza ɗin yaka faɗa cewa aƙalla dai suna la ilaha illallah, suna dubin gabas su yi sallah, suna azumi, suna hajji, suna zakka, don haka kawai musulmi ne. To na ji, ina son Munir Koza ya bani ansa, shin da la ilaha illallah Khamenei da ta Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, wace ce ta ƙarfi? A wurin Munir Koza, la ilaha illallah Khamenei da Khomeini ta hi la ilaha illallah Abubakar, Sayyidina Abubakar da Umar da Nana Aisha da Usmanu, la ilaha illallah Khomeini da Khamenei ta hi tasu ƙarfi a wurin Munir Koza da su Farfesa Ibrahim Makari. Dalili shine su suna faɗa da dole dole sai su Khamenei sun zama musulmai. A daidai lokacin da shi kuma Khamenei da kai da Abubakar da Umar da Usmanu da Nana Aisha a wurinsu duka ba musulmai kuke ba. Yanzu idan kalmar shahadar Sayyidina Abubakar da kalmar shahadar Sayyidi Umar da Usmanu da kalmar shahadar Nana Aisha da sauran jumhurin sahaba, kalmar shahadar su da suka yi naƙali daga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ce wai suna sallah, su sahabbai ba annabi suke bi sallah a matsayin limamin su ba? Ka ce suna dubin alƙibla su yi sallah, su sahabbai ba alƙibla suke ba, ba gab da gab suke da alƙibla, ba su ne mu'assasan ƙwato alƙibla don a yi sallah cikinta ba, da jininsu da dukiyarsu ba? Su sahabbai ba su azumi, ba su zakka, ba su hajji. To ya an kai ɗan shi'a ya rushe la ilaha illallah su ya azata shi? Kai ana maganar waɗannan mutanen sun rushe ma sahabbai kalmar shahada, sun rushe ma sahabbai sallah, sun rushe ma sahabbai azumi da hajji. Kai kuma kana kururuwa wai dole dole ai su suna la ilaha illallah suna. To ka tabbatar muna da la ilaha illallah Khamenei da Khomeini da ta Sayyidina Abubakar, la ilaha illallah wata ta ƙarfi? Wanda duk tashi ta ƙarfi ya shi zai tabbata musulmi guda ya zan arni. Saboda shi a wurin ɗan shi'a, da shi da Sayyidina Abubakar guda an musulmi. Kuma shi ɗan shi'a yana kallon kai ne shi an musulmi, Sayyidina Abubakar ba musulmi ba ne. Shi ne musulmi, Nana Aisha ba musulma ba ce. To yanzu mu abin da muke tambaya Farfesa Ibrahim Makari da almajirinsa Munir Koza da sauran masu kururuwa wai su akalla dai 'yan shi'a musulmai, abin mamaki shi malamin mu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa cewa akalla dai 'yan shi'a musulmai ne. To mun ji, ko gaya muna da kalmar shahadar ɗan shi'a da ta sahabbai wace ce ta zama ingantacce kalmar shahada? Idan saboda lazimin da nake muku shine saboda su 'yan shi'a a wurin su fa su ne musulmai gangariya, sahabbai ba musulman ƙwarai ba ne. To ko dai la ilaha illallah 'yan shi'a ta zama daidai, ko la ilaha illallah sahabbai ta zama daidai. Idan ta sahabbai ta zama daidai, ɗan shi'a ya tabbata kahiri. Idan ta ɗan shi'a a daidai, kaga shi kenan shi ɗan shi'a ya yi gaskiya, shi maganar da ya faɗa na sahabbai, munahuccin sahabbai da sauransu, wannan ta tabbata. Saboda haka ina mamakin yadda mutum zai ta karkare saman mumbari, su Abdallah Mahmud, wai akan cewa dole dole waɗannan mutane sai an tabbatar da musuluncin su, akalla yan uwa na musulmi suna dubin gabas su yi sallah, su me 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 da sauransu. Kai ka manta da su sahabbai annabi suke bi Sallah shi an limamin su gari wajen annabi sun karɓo kalmar shahada su kai tsaye da taimakon annabi da sallah da azumi. Ka ga sallah azumi ɗan shi'a da sallah ce da la ilaha illallah, amma ta sahabbai baka kalle ta ba. Ya yi wani ce, to ai mu baka yi mana adalci ba, saboda mu ba mu yadda da cewa yan shi'a daga ce masa sahabbai kafirai kafirai ba ne. To abin fahimta shine idan baka yadda ba, menene matsayin sahabbai a wurinka? Saboda sikeli ne, ko ɗan shi'a ya zama musulmi ko kuma wato ainihin sahabi ya zama musulmi. To mu mun zaɓi gefen sahabbai, sahabbai su ne musulmi, su adda la ilaha illallah ingantatta. Dan shi'a mai faɗa da su da kahirta su shi'a arni, wanda duk ya ce masa sahabbai ba musulmai ba, shi abba musulmi ba. In ya ce musu munafukai, shi an munafuki mu a wajen wannan fahimta muke. Kuma wannan shine abin da gwamnatin yan shi'a take a kai, su Khamenei da wato ainihi Khomeini da duk sauran wato ainihi hukuma ta Iran. Saboda haka mu ma'auninmu da suke mu awon mu ba zai taɓa tafiya daidai da sauran su Abdullah Mahmud ba da su Munir Koza, saboda su suna tafiya akan awon kalmar shahada 'yan shi'a ta ta sahabbai ƙarfi. Don haka 'yan shi'a musulmai ne. Mu kuma muna ganin kalmar shahada sahabbai ta ta 'yan shi'a ƙarfi, don haka 'yan shi'a ba musulmai ba ne. Saboda ɗayan biyu ne. Sannan na uku, ina mamakin wanda duk wani ahli sunna ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala, hadisan manzon Allah da jima'i na malamai duka sun tabbatar da haɗarin girman haɗarin munafikin da a cikin musulmi bisa ga kafiri tsintsa. Ubangiji ya tabbatar hatta wutar da zai sa su a ranar kiyama ta munafiki ta kafiri muni. Kuma kamun da Allah zai wa munafiki a lahira shine mafi muni bisa ga kamun da zai wa kafiri zalla. Amma Allah zai game su su duka ya murkushe su cikin wutar jahannama tare, amma munafiki shi addarkil asfal. Wanda yake duk abin da muka sani ne cewa daga cikin babban abin da ke hana haɗuwar shi'a da sunna, haɗuwar shi'a da sunna shine munafucin shi'a. Babban malami Muhibbuddin al-Khatib ya rubuta littafi Khududul Arida. Lokacin da an ka taso da ruguguwar haɗin kan sunna da shi'a a duniya, an yi wannan guguwar ta taso, aka wa ahli sunna a ciwawa a tashi. Muhibbuddin ya rubutu Khududul Arida, parallel lines, layuka guda biyu da babu ranar haɗuwarsu, don ya ja hankalin ahli sunna su yi hattara. Khududul Arida tana na littafi ne. Dalilan daga cikin babban dalilin da ya kawo cewa shi'a da sunna ba su da rana haɗuwa shine munafucin shi'a, shine taqiyya. Wannan aƙida ta taqiyya. Kuma riwayoyi suna nan wanda duk ba mahallin mu zo da wayannan karance-karancen ba ne, sai inda buƙata haka ɗin ta kama. Shine riwayoyi suna nan zai yawa wayanda 'yan shi'a suka rawaito. Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, maganganun Ni'matullahi Jazairi masu muni da sauransu duk suna nan cewa taqiyya ita ce addinin shi'a. Ɗaya bisa 90% over 100 suka ce na addinin shi'a a bisa ga taqiyya aka nuna shi, aka gina shi. Menene taqiyya? Shine ka bayyana ma musulmi kana tare da shi zahiri, amma cikin zuciyarka kana kallon jini ne ya halatta. 'Yan shi'a dukkanin ahli sunna da kai Munir Koza da Farfesa Ibrahim Makari da ni da Malam Aminu Ibrahim Daurawa da duk sauran malamu da bakin sahabbai yayyo ƙasa wanda ke bin su, abin da an fahimta 'yan shi'a arna muke murtaddai, ba wanda an musulmi a wajenmu, a wajensu. Ka samu arba'una hadis na Khomeini, arba'una hadis na Khomeini ya kawo sharuɗa na karɓan aikin mutum sai ya zama mai imani, kuma imani ne yana da alaƙa da Yadda da imamai 12 da sun ka fara daga Sayyidi Ali suka ruhe da wato ainihi Mahadi, suka ruhe da Mahadin Shi'a, imamai 12, cewa duk wanda bai yi imani da su ba, kuma ya ce wato bai da imani, kuma duk abin da ya aikata ranar kiyama ba ruwan Allah da shi. To amma lokaci guda mai wannan aƙida, mai kallon ka kafiri, mai kallon ka kafiri munafiki, ibada ka ba karɓaɓɓa ba ce. Da ya zo cikin wato babi mai bayani akan najasa, Khomeini ya ce najasa kare da alade ta hita mu, mun hin gara kare da alade da mu. Munir Koza, Khomeini ɗan Shi'a, jagoran Iran da ya mutu, Allah ya ƙara walakanta shi, shi ya rubuta cewa da gara kare, najasa kare da najasa alade da najasa ta da ni da kai da sauran ahalus sunna ɗan uwan da sauran sahabbai da bakin sahabbai a ƙasa, kare da alade ya yi, in ji Khomeini, Ayatollah Khomeini da Allah alaihi. To wannan ni ba san ya kake fahimtar wannan ba. Saboda haka wannan ita ce aƙidar su. Fari ya zama dan Shi'a zai zo ya nuna maka shi lafiya lau, wallahi mutum musulmi kake dan uwansa kaza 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 kaza, kamar dai irin abin da ke faruwa a yanzu da sunan Iran tana ƙoƙarin ta ceto Falasɗinawa da sauransu, wanda yake mun san akwai abin nan ƙasa wanda muka yi muka ɗauko bayanin wanda za mu yi magana musamman akan wannan matsala. Amma lokaci guda Iran dabara ce ta abin da ake cewa aƙidar ɗan mission. Ɗan Shi'a shi adda aƙidar missionaries, ya zo ya baka abinci, ya gina ma asibiti, ya taimaka ma da kuɗi, in baka da jari ya baka jari, ya buɗe maka shago. Ya hannan ai cikin Najeriya muna ganin yadda suke yi, suna farautar matasa marasa aikin yi. Kai dabara ta kai ga hamma mace in kana so a baka, a buɗe ma hanyar zina da sunan auren mutu'a, saboda zina ta wa matasa sauƙi su runtuma cikin Shi'a, don akwai wannan yaudarar. Amma lokaci guda ya baka ruwa, ya baka ciyawa, ya baka meye meye, amma ga itacen gashin ka can gehe guda. Abinda an manufarsa shine ya maishe ka ɗan Shi'a, kuma in ka ƙi, to in ya samu dama zai halaka ka. Saboda haka wannan shine abin da ke faruwa. Ashe shine munafuki shine mafi haɗari a cikin al'umma musulmi fiye da kafiri na haƙiƙa. Illarsa muke magana, cutarwarsa ita ce mafi muni. Sannan a manzon Allah sallallahu alaihi, Iran ta ciji musulmi cizo ba guda ba. Manzon Allah ya hana mu mumini ya sa hannunsa a rami a cije shi ya sake maida, don mumini ba wawa ba ne. Za mu yi bayani shamili. Iran ta ciji musulmi a Iraki. Abinda zai baka tsoro ka fahimci mutanen nan da sauran mutanen mu, wautarsu ta ɓaci. Iran ta yi faɗa da Saddam Hussein, Allah ya gafarta mishi, shekara 8 suna faɗa da shi, ba su iya rinjayar Saddam Hussein ba. A wannan lokaci Isra'ila ita ke tallafa ma Iran da makamai. Isra'ila ne nan suna faɗa da Iran, mutane muna tattar da jijiyar waya sai aka kaza kaza, sai an wa Iran addu'a dole. To lokacin da suna faɗa da Saddam Hussein, shekara 8 inda Iran ta yi tana faɗa da Iraki, lokacin da Iran tana ta yi yunƙurin ta cire Saddam Hussein ta ba 'yan Shi'a Iraki shugabancin Iran. Ita kuma Isra'ila tana ganin Saddam Hussein barazana gare ta, saboda Saddam Hussein ya yi wani tsari na training ɗin matasa 'yan sa kai wanda ake ba matasa duk wata shidda shidda, a yi graduating wata 6. Idan ka je wannan training, abinda za a nuna maka, za a baka wannan training na wata 6, manufa shine mayaƙan kwato wato 'yancin Falasɗinawa daga hannun Yahudun Isra'ila.
Don haka Isra'ila ta fahimci Saddam Hussein barazana ta gare ta na haƙiƙa. Barazana ne gare ta na haƙiƙa. Don haka suka je suka yi ƙulle-ƙullensu cewa yana da abin nan nukiliya kafin wannan yaƙi na biyu. To a wancan yaƙi na farko Isra'ila tana kallon Saddam Hussein shine haɗari gare ta ba Iran ba. Don haka suka yi haɗin gwiwa da Iran da Isra'ila suka yi haɗa da Saddam Hussein shekara 8, Allah ya kunyata su. Ba su ci nasara a kan shi ba. Ban san ni mutanenmu za su ce alliance ɗin ita Iran da Isra'ila, Yahudun Isra'ila don murƙushe Saddam a ahalus sunna ba. Saboda ita Isra'ila ta san cewa Saddam da gaske yake. Su kuma wa'annan kawai wasu mayaudara ne da sun ka bayyana. Duk da mafi yawan mutane sun ce to ai su ba mayaudara ba ne, kaza kaza kaza, ga gaske su. Amma sun yi haɗa sun kaje ka bincike wannan tarihin. Isra'ila kawai a Iran ce ga faɗa da Saddam Hussein shekara 8. Aka kare ba su ci nasara gare shi ba, suka sake dawowa, suka je suka gayyato Bush. Suka gayyato Bush, Ayatollah Ali Sistani, marji al'ala na dai shi a Iraki, shi ya je an ka ba wannan aiki, ya je sun kai wannan yarjejeniya da Amerika cewa su shigo, 'yan shi'a za su kama musu don a murƙushe Saddam Hussein a ba su mulki. Suka zo suka yi gayya su turawa na Amerika da alliance ɗinta. Suka shigo aka yi yaƙi wanda aka ce ma yaƙi ba irin wannan karuwanci da ana yi tsakanin Iran da Isra'ila ba. Wanda ya san me ake ce ma yaƙi, mu mun gani, shi yasa muke cewa wasan yara ce ake yi har yanzu, saboda mu mun ga yadda ake yaƙi. Mun san Iran lokacin da suka shiga Iraki, da ran da Amerika ta shiga Iraki da alliance ɗinta, ba haka ba yadda muka ga ana yaƙin ga ake yi ba. Yaƙi kawai sai dai wanga ya ƙyaro makami sai an kwana biyu sannan wancan ya maida, babu sojojin ƙasa. Ina sojojin ƙasa? Ana yaƙi ba sojan ƙasa. Ya kamata a ce akwai sojojin ƙasa, a turo su, Iran ta turo su, a haɗe da 'yan Hamas a gwabza, a kori Isra'ila, sama na aiki, ƙasa na aiki. Haka muka ga da yake yaƙin gaske an ka zo musu da Hussein don an san shi mai gaskiya ne. 'Yan shi'a Iran sun shigo sun ba da goyon baya cikakke da su an ka haɗa suka shigo ta gehen Bandar Abbas, suka wa musulmin Iraki ƙofar rago. Amerika ta taro can da Ingila, Iran ta taro wanga gehe. Aka wa ainihi al'ummar musulmin Iraki ƙofar rago. Aka kashi mutane bila adadin. Da ƙarshe aka rusa Saddam Hussein bisa ga yarjejeniyar da suka yi. Amerika ta ɗauki Saddam Hussein ta miƙa ma 'yan shi'a suka yanke mai hukuncin kisa. Allah subhanahu ta'ala ya kunyata su, duk duniya ta ga Saddam Hussein da kalmar shahada ya cika. Suka yi hangin nashi. Kaga adadin musulmi da Iran ta kasa a cikin Iraki tare da Amerika, haɗin gwiwa Amerika, suna da yawa. Me ya haɗa Amerika da Iran, me ya haɗa Iran da Ingila da Amerika, Australia da sauran ƙasashe cikin ƙasar Iraki? Aka wahal da 'yan sunna, aka kashe 'yan sunna bila adadi. Yanzu ƙasar musulmi wanda adda, don na ji shi Abdullah Mahmud ma yana ƙoƙarin kai Khomeini da su Khamenei matsayin Amirul Muminina. Yanzu shi Amirul Muminina shi karata ya rawani ne ya ce ya iske turawan yamma. Kuma Amerika don ta kunyata sai Ali Sistani su ta ce mishi bai shiga jirgi ya dawo Iraki, sai dai ya ta ya hau tanka sojojinsu su koma Iraki tare da shi don duniya ta tabbatar da cewa 'yan shi'a sun kace sun kai kullum wannan munafuci. Kuma da ƙarshe da aka ci nasara suka ɗauko Saddam Hussein suka ba su suka kashe. Iran na da hannu wannan dumu-dumu a yaƙi na biyu na rusa Iraki da kashin ahalus sunna bila adadin. Bayan wancan na farko da suka yi na shekara 8 da Saddam Hussein suka tare da Isra'ila, ita ka tallafa musu da makamai suna kashe musulmi a Iraki. Shi kuma ya za ka yi da wannan? Nan sun zo sun yi alliance da Amerika da ƙasashenta da 'yan uwanta wajen yaƙar Saddam Hussein. Aka ƙara gaba, ta je ta sake alliance da Amerika da Ingila da Faransa a Syria da Rasha. Aka je aka kashe musulmin Syria bila adadin. Da Iran fa aka yi wannan. Bai ishe ta ba, ta sake alliance da Amerika har yanzu a Afghanistan.
Suka kawo sojojinsu suka aje a boda tsakaninsu da Iran Mazar Sharif, suna takura musulmin Afghanistan. Sannan suka kwashi makamai suka ba 'yan Shi'a cikin Afghanistan, 'yan Northern Alliance, ƙarƙashin jagorancin su Burhanuddin Rabbani. Aka yi tarwatsa Afghanistan, aka yi raga-raga da su. Bai ishi Iran ba, ta ƙara komawa Yemen, ta ba da makamai bila adadin ga 'yan Huti, suka zo su aka tarwatsa ƙasar Yemen, aka wargaza Yemen, an kashe Ahlus Sunna bila adadin. Yanzu wanda yake wa ƙasar musulmi irin wanga aiki, wanda ke wa ƙasar musulmi irin wannan ta'addanci, yau shine wani sakare zai zo ya ce min wai ƙasa ce wadda wake kishin musulunci da ke wakiltar musulunci yanzu. Yanzu su mutanen Afghanistan ba musulmi ba ne? Yanzu su musulmi Iraki ba musulmi ba ne? Saboda mafi yawan wayanda muke irin wannan tattaunawa da su da sauran malamai da ke ganin wai Iran dole a wata waliyyar ƙasa ce. Me yasa ba ku adalci? Kuma abin da ke bani mamaki, na bibi Abdullah Mahmud yadda ya kai ta zuwa saman mumbari, wai da sunan shi adali ne, me yasa baka wa su sauran wayannan ahli sunna adalci? Isra'ila ta kashe muna ƙasa, ta kashe musulmin Falastinu, ta raunata su, ta sa su cikin bala'i da kunci. Ƙasa ɗaya. Iran ta zo ta abin nan, ta kashe muna musulmi a Afghanistan, ta kashe muna musulmi a Iraki, ta kashe muna a Syria, ta kashe a Yemen, ta kashe a Lebanon bila adadin. Ƙasa nawa? Ƙasa biyar. Sannan sauran ƙasashen musulmi a duniya, Iran bata gushe ba tana kaɗa musu 'yan Shi'a, tana shishi ta 'yan Shi'a cikin ƙasar, suna hana zaman lahiya, kamar yadda muke fama da wannan matsala a nan Najeriya. Yanzu ku duk ba ku ganin wannan illa? Saboda haka shine muke gaya muku, ba a azzalumi ne da shi da azzalumi suke rigima su. Saboda haka abinda a fatanmu shine Allah ya ba su ikon ruguza juna, mu kuma Allah muna kariya da shirin su su duka. Wannan shine muke, amma ba zakara, idan Isra'ila ta gama da Iran za ta ƙara gaba, idan Iran ta gama da Isra'ila za ta ƙara gaba. Kuma ita Iran ta ma ba da darussa mun gani ƙasa, amma ita Isra'ila tana da mugun nuhi irin wanda ta wa Falastinu ta yi shi nan gaba, sai dai bata samu ikon zartaswa ba. Amma ita Iran har ta ba da misalai, kuma ta ba da makamai ga 'yan Shi'a Huti suna halba rocket rocket a cikin Saudi Arabia ba tare da la'akari da alfarma harami ba. Saboda haka wannan kenan a taƙaice a wannan gaba. Yana da kyau mutane su lura, aƙida tana da muhimmancin gaske, abin lura ce ga kowane. Ina jan abin nan ɗin Munir Koza ya koma ma as-sunna ta Imamu Ahmad bin Hanbali, littafi ne na aƙida. Ya duba ya ga abin da Imamu Ahmad yake cewa as-sunnatu huwa al-islam wal islam huwa sunna. Sunna ita ce musulunci, musulunci shine sunna. Idan baka sunna baka musulunci. Idan ko musulunci kake yi, to dole ka san kana sunna. Wannan shine aqida ta ahli sunna jama'a. Kuma wannan shine abin da malamai suke. Amma Munir Koza ya kirkiro mana da wani sabon istilahi. Wai kawai ba musulmi, ba wani sunna, ba Shi'a, ba kaza, musulunci kawai. Wannan naka taka kirkira ce wanda ba mu tare da ita. Kuma ba mu san inda ka samu wannan karatu naka ba. Ba mu san inda aka samu wannan karatu ba. Saboda haka a taƙaice, a wannan ba za a ciji mumini cikin rami biyu so guda ba. Iran ta yi ma musulmi ta'addanci ya fi a ƙirga. Yanzu azzalumi da azzalumi ne suka haɗu. A Isra'ila sun sha haɗuwa da irin wannan, Allah ya sha ba su irin wannan darasi. Mun sani Bukta Nasar, mun ga Bukta Nasar, General Titus, abinda suka wa Isra'ila shi an mafi muni fiye da wannan wasan yare da aka yi. Lokacin da suka taɓa Allah, Ubangiji ya turo musu Bukta Nasar, shi ma ba majushe, bai san Allah ba, ya zo rusa garuruwansu, ya kashe su bila adadin, ya kwashe ɗiyansu da abin gaɗinsu ya wuce da su a matsayin kamammin bayi. Ya tafi da su, haka suka yi ta bauta, yana cikin bauta ta kwashe ta kai su a Misira. Bauta ta kai su Misira, suka yi ta bauta saboda sun tafi Allah, ya kasu an kai aka yi raga-raga da garinsu. Allah ya sallado musu wanda bai san Allah ba, shi ma ya tarwatsa su. Tarwatsawa ba wai irin ma wannan wasan yaran ba. Gaba ɗaya raga-raga garin Bukta Nasar ya tayar da su da aiki.
Aka kwashe su gaba ɗaya, ɗiyansu da matansu a matsayin bayi, aka wuce da su a matsayin kamammin yaƙi. Ba so guda ba an yi musu wannan. Wannan bai sa musulmi su zo su ce su ta taɓa ma Bukta Nasar cewa ai yayi ƙoƙari kaza kaza kaza, don haka muna tare da Bukta Nasar, waliyin Allah ne, meye meye ne da sauransu. Wannan sunna ce ta Allah. In ka taɓa Allah lokacin da kana kumajin ka cewa kana da littafi ko ka san Allah, sai ya sallado ma wanda bai san shi ba ya wahala kai. Saboda haka idan irin waɗanda suke mushrikai masu zagin Qur'ani da sahabbai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo sun yi hada da Yahudawa makiya Allah, wannan ba mu bambanta ta da abin da ya faru da Bukta Nasar da wannan. Akwai wasu wanda suke cewa to wannan magana ta to ai a Iran ba wai duka a shi akwai musulmi, to ai cikin Isra'ila ma akwai musulmi, akwai kiristoci kuma. To saboda haka a wannan gaba yana da kyau a kula da wannan, kuma idan za a yi adalci a faɗi aibin kowane, kamar da manzon Allah ya tabbatar da shedan ya faɗi gaskiya ga ayatul kursiyu, amma ƙaton makareci ne. Saboda haka Iran ta yi faɗa da Yahudawa, amma mu sani wannan ƙasa ƙatanyan mayaudariyar ƙasa ce, sannan aƙida ta ba ta da kyau, mushrikai ne. Aƙida ce ta suka Qur'ani, aƙida ce ta suka hadisan manzon Allah da rushe ijma'in malamai, aƙida ce ta nuna Allah jahili na ta aƙidar ba da, raja'a da sauran aƙidodi miyagu da kahirta musulmi da sauransu, da goyon bayan arna wajen haɗa da musulmi. Wannan shine aƙidar su. So a wannan gaba insha Allah muke tsayawa a nan, da fatan mutanenmu da suka rudu da wannan dambarwa, Allah subhanahu ta'ala ya ba su ikon su lura da abin da ake yi. Ba wai ana magana goyon bayan Yahudu, Isra'ila ko abin nan, wannan dukkan su ba su da gaskiya, kyarkeci ne da shi da karen daji annan suna rigima su. Fatan mu kawai Allah ya ba su ikon rusa juna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.